Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filin namu mai taken Adon Gari. Tare da sabuwar tashar New Africa TV Hausa, wanda ni Jamila Muhammad Rabe zan kasance da ku a cikin shirin. Shirin Adon Gari, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke zo muku a kowane mako, wanda muke tattauna abubuwan da suka shafi rayuwarmu, kama daga abubuwan da suka shafi zamantakewar aure, biyayyar iyaye, tarbiyyar yara da ma abubuwan da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Kafin mu shiga kai tsaye a cikin shirin namu, za mu gabatar muku da bakinmu don ganin wannan shiri ya zo muku a kai tsaye. Bakinmu, masu kallo suna muku barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, tare da ni akwai Malama Aisha Aliyu. Malama Aisha, masu kallo suna miki barka da zuwa.
Barkan ku dai.
Sai kuma tare da ni akwai Malama Maryam Abdulkarim. Masu kallo suna miki barka da zuwa.
Barka ka dai.
To masu kallon mu, kamar dai yadda kuka sani, satin da ya gabata mun tattauna akan abubuwan da suka shafi ilimin ya mace, inda bakin namu suka tattauna mana akan muhimmancin ilimin ya mace da kuma yadda ilimin ya mace yake da amfani a cikin al'umma. Inda bakin namu suka ba da shawarwari ga iyaye don ganin sun bar 'ya'yansu mata sun samu ilimi mai inganci domin su amfani al'umma da kuma iyalinsu baki ɗaya. A cikin wannan satin za mu mun kawo muku sabon maudu'i da za mu tattauna akan shi, shine wace irin kulawa ya kamata a ba wa 'ya'ya mata daga lokacin haihuwa zuwa lokacin balaga. A cikin wannan maudu'i za mu tattauna abubuwa kamar haka. Abu na ɗaya da za mu tattauna a cikin wannan maudu'i shine wace irin kulawa 'ya mace take buƙata daga lokacin da ta zo duniya. Sai kuma ko kula da za a ba 'ya mace yana da bambanci da wadda za a ba ɗa namiji. Sai tambayar mu ta uku ita ce, a wani lokaci ya kamata 'ya mace ta fara karatu, lura da cewa lokacinta ƙurarre ne? Sai kuma muna da tambaya ta gaba, ita ce, wani lokaci ya kamata ta fara gabatar da ibada, kuma wani lokaci ya kamata a fara lizimta mata yin wannan ibadar? Sai tambayar mu ta ƙarshe, tambaya ce da za mu miƙa ta a wurin malami gare mu kuma uba domin ya tattauna muna wannan tambaya. Wannan tambaya ita ce, a gefen shari'a, shin ko akwai lokacin da Musulunci ya keɓance a fara tilasta ma 'ya mace gabatar da ibada, kuma ta yaya? Ansa wa'annan tambayoyin za su zo muku ba da ɓacin lokaci ba. Ku kasance tare da mu don ganin wannan shiri ya zo muku a kai tsaye. Kada ku manta, masu kallo, za ku iya samun mu a nambar waya kamar haka: 002491834344688. Zan sake maimaitawa: 002491834344688. Masu kallo, da fatar cewa za ku kira nambar waya domin ba da shawarwari ko kuma sharakawa a cikin wannan maudu'i da za mu tattauna da baƙinmu. Kai tsaye za mu shiga tambayoyinmu don ganin wannan shiri ya zo muku kai tsaye. Baƙina, na dawo gare ku. Za mu fara da Malama Aisha. Tambayar mu ta farko ita ce, shin ko akwai a tambayar da za mu fara da ita, wani irin kulawa ya mace take buƙata daga lokacin da ta zo duniya? Me za ki iya cewa akan wannan tambayar?
Gaskiya kulawar da ya kamata ya mace ta fara samu daga lokacin da ta zo duniya kulawa ce mai kyau. Saboda duba da yanayin da muke ciki a yanzu, za ki ga yara tun suna ƙanana ake lalata musu rayuwansu. Kin ga kenan rayuwar ya mace da rayuwar ɗa namiji akwai ɗan bambanci ƙalilan. Saboda ya mace tun a wurin tsarki muke lalata ta, tarbiyyanta. Kuma kin ga tarbiyyan nan ita ce dai ginshiƙin abu. Kuma idan duk kika ba wa ya mace tarbiyya, kamar kin ba wa al'umma ne gabaki ɗaya.
Haka ne.
Saboda baki san iya yaran da zaki haifa ba nan gaba. Kuma ita ma wani yarinya da kika bata tarbiyyan, baki san yaran da za ta haifa ba.
Sosai.
Kin ga kenan kin zama kamar me za a ce ne?
Tana kamar tana ba al'umma tarbiyya ne.
Yawwa, kamar kin ga kenan kin zama garke. Tunda ke ce kamar ke kin ga ke ce kamar ginshiƙin abun.
Haka ne.
Ke ya kamata a ce ki fara bata shawara, tarbiyya, ga abubuwan da ya kamata ki yi a matsayin ki na yarinya matashiya tun tana ƙarama. Tun tana cikinta za ta fara jin maganan uwanta. Me yasa ake son a ce idan mace tana da ciki tana yawaita karatun Alƙur'ani? Saboda kin ga yaro yana tasirantuwa ne da maganan mahaifiyan shi. Sannan idan ya zo duniya yana kallon abubuwan da take a cikin gida, Yaro tun yana ƙarami yake koyan abubuwan da yake faruwa a cikin gidansu.
Haka ne.
Za ki ga kamar yanzu idan dai gidan su yarinya babu tarbiyya, abin da ta tashi ta gani a cikin gidan nan nasu ana yi, ko da a ce ta je gidan mijinta shi za ta yi.
Shi za ta aikata.
Kuma ita ma nan gaba kin ga haihuwa za ta yi.
Haka ne. Haka za ta tarbiyyantar da yaranta.
Yauwa, kin ga yaranta sun tashi, kin ga babu tarbiyya, ita babu tarbiyya, yaranta babu tarbiyya, kuma su ma waɗancan haka. Shi yasa ake son ko yaya ka zamanto nagari saboda ka bawa kai ma yaronka tarbiyya ta gari.
Sosai sosai.
Saboda kin ga a yanzu rayuwan da muke ciki, za ki ga yara ga su nan a titi sai a hankali. Kuma kin ga tun daga gida ne, saboda an ce dama tarbiyya tun daga gida take farawa. To baki samu tarbiyya a cikin gidanku ba, titi ne zai baki tarbiyya?
Ƙwarai kuwa.
Saboda kin ga za ki yi mu'amala da mutane daban daban.
Haka ne. Kenan dai wannan a iya zancen ki, iyaye ya kamata a ce sun ba yaran su tarbiyya tun lokacin da yaran suna ƙanana, saboda su tashi da tarbiyyan, domin a nan gaba su ma za su zo ya kasance suna da nasu yaran, suna buƙatar su ba su tarbiyya wadda za su amfani da ita a duniya da kuma lahira.
Gaskiya tun suna ƙanana. Sosai ma kuwa, son samu a ce tarbiyya tun tana ciki za ta fara samunta.
Haka ne.
Tun tana ciki. Saboda kin ga idan dai aka ce yarinyarki ta saba da halaye masu kyau a ciki, ko da ace ta zo duniya, abubuwan da za ki ɗan yi mata kaɗan ne, saboda daman can ta san su.
Ta riga ta tasirantu da duk abubuwan da kike yi tun tana ciki.
Yauwa, to kin gani ba?
Haka ne.
Mhm.
To zan koma wurin Malama Maryam in ji. Malama Maryam, kin dai ji abin da Malama Aisha ta faɗa akan tarbiyyar 'ya mace. Me za ki iya cewa akan wannan tambaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin da zan iya cewa akan tarbiyyar yara, gaskiya iyaye sai mun kula sosai wajen tarbiyyar yara. Kaman a ce ya kamata tun daga shayarwa, kamar yadda Aisha ta ce tun yana ciki yaro ya kamata ka fara tarbiyyantar da shi. To yana da kyau ma a wajen shayarwa dole sai an tsaya a lura sosai, ka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka. Ka ba ma yaro nono sosai yanda ya kamata. So tari za ki ga mata idan sun tashi ba da nono, za su ɗauko nono ne sakaka haka su ba su ko na hagu. Ya kamata a ce ka fara ba wa yaro nonon hannun dama, sannan kana yi mishi bismillah yadda saboda shaiɗan ko yaya.
Sosai. Haka ne sosai, musamman ma gaskiya yanzu idan muka yi lura da mata, yawanci ba su damu da yadda za su shayar da yaro ba.
Eh, da yin bismillah yauwa ba a kula, ko kuma kiga tana ba wa yarinyar nono ta tashi yarinyar bata tsaya ta sha nonon yanda ya kamata ba. Yana da kyau ki tsaya ki ware mata wani lokaci wannan na bata na shayar da ita ne. Yarinyar ki za ta tashi a natsuwa, amma in kina bata kin tashi bargazai kin yi can wajen, to yarinyar ki za ku ga idan uwa tana da natsuwa zai yi wahala yaranta ba su da natsuwa.
Haka ne.
Da kuma abu na gaba, kwaɗayi. Yaro tun yana yaro ake koya mishi kwaɗayi. Iyaye mata da yawa su suke koya wa yaransu kwaɗayi, sai kiga yarinya ta tashi tarbiyyanta ya lalace saboda kwaɗayi shi yake jawo wa yarinya irin a ce sata.
Haka ne.
Sata ko kuma yauwa irin wa'in yauwa duk iyaye ne suke ɗora su akan wannan tafarkin.
Duk dai ƙananan waɗannan abubuwan da za mu ga yara mata na yi.
Gaskiya iyaye mata sai mun kula sosai da sosai wajen tarbiyyar yara. Za ki ga yarinya mamanta tana cin abu a baki, sai ta ɗauka ta sa yarinyar ta ce ba ni, sai ta ɗauko ta bata. To irin haka kin ga ai ta ɓata mata wannan.
Kuma ma za mu lura, za ki ga wani lokaci mace ta yi baƙi haka. Za ki ga to ƙananan yara idan ka kawo musu abinci ba su tsaya su abin nan a kawo musu nasu ba.
Yauwa sun zo sun zauna. Eh, ala.
Za ka
Eh, sai kiga sun saka hannu. To duk wannan uwa ce take ɗora yaranta. Ko kuma kiga an yi baƙi yara sun tsira musu ido ba sannu da zuwa. Ya kamata a ce kin nuna wa yaranki in an yi baƙi sannu da zuwa, ina wunin ku, sai ku shiga ɗaki. Ko?
Haka ne sosai sosai. Musamman ma yanzu abin nan yara ƙanana, za ki ga yara tun kafin su fara zuwa makaranta wasu saboda iyayensu ba su tsaya sun ba su tarbiyya ba, ko kuma tun lokacin da suna ciki ba su san irin tarbiyyar da za su ba su ba.
Yana da kyau.
Sai ki ga yaran sun tashi suna ƙanana, wani bai da baki amma abin da zai yi za ki ga ko babban yaro ba zai yi shi ba.
Mm. Yauwa. Kamar misali kiga yaro kina cin abu ya ce sammun. Kin ga wannan bai kyautu ba, laifin uwa ce. Wata uwan tana kallo yaronta zai yi wannan ba za ta tsawatar mishi ba.
Haka ne sosai. To masu kallon mu, kun dai ji tattaunawar da muke da bakin mu akan abubuwan da suka shafi irin kulawar da ya kamata a ba 'ya mace daga lokacin da ta zo duniya zuwa Zuwa daga tarbiyyar da ya kamata a fara bata a lokacin da ta zo duniya. Ku kasance tare da mu don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa zai kasance. Kada ku manta, za ku iya samun mu a layin waya kamar haka: 002491383434688. Malama Aisha, zan sake dawowa gare ki. To, idan muka koma gefen tarbiyya, kina ganin tarbiyyar da za a ba ya mace yana da bambanci da tarbiyyar da za a ba ɗa namiji?
Gaskiya ko da a ce yana da bambanci, ƙalilan ne. Saboda kin ga shi ma namiji yana da buƙatar tarbiyya.
Sosai.
Mace ma tana da buƙata. Kin ga idan dai muka ware muka ce a'a, yarinya mace ta fi buƙatar tarbiyya akan namiji, to ki duba ki ga yanzu yanayin da muke ciki.
Sosai.
Yanzu wane irin abu ne namijin baya aikatawa? Kuma wane irin abu ne macen ba ta aikatawa? Kawai dai abin da za a yi shi a nan shine ki sa ido akan yarinyanki.
Sosai.
Ki ga wane irin mu'amala take yi. Ki ga wace iriyar waya take, tunda kin ga yanzu ita kanta waya yanzu za ta iya ɓata miki tarbiyyar yarinyanki.
Sosai. Musamman ma yaran yanzu, zaki ga yaro yana da shekara 3, shekara 4 ya san yadda zai yi amfani da waya.
Yauwa, kin ga kamar haka ne. Yanzu bari ki ji wani labari. Akwai wani labari da na taɓa karantawa. Yaro ne tun yana ƙarami, irin yaron bai fi irin shekara 12 ba haka. To sai mahaifiyar shi irin ta ɗauki wayan shi ta duba menene yake faruwa a cikin wayoyinsa. Tana duba sai ta ga irin su blue films haka. Kamar abubuwa dai marasa amfani a ciki.
Abubuwa dai Na rashin tarbiyya.
Na rashin tarbiyya. Uwar duk ta gama gani sai ta goge su. Ta mayar mishi da wayan shi, ta ajiye mishi gurin da ya ajiye. To da ke abin yana ran yaron. Yana dawowa bai tsaya ko ina ba sai kan wannan wayar tashi da yake shakaka da ita. Yaro ne ƙarami. Yana zuwa ya ga babu abubuwansa a ciki. To ya san babu mai mishi wannan abin sai mahaifiyar shi.
Sai mahaifiyarsa.
Ya zo daga daren shi. "Mama, me yasa kika yi mini abu kaza a cikin wayata? Me yasa kika taɓa mini wayata?" Yaro ne fa yake tuhumar babar shi akan ta yi mishi gyara. "Me yasa kika yi mini kaza?" Ta ce, "Abin da kai ne na ga bai dace ba. Shi yasa har na gyara maka."
Na yi ƙoƙarin na gyara maka.
Yaron yana tashi babu abin da ya fara yi, kawai sai ya caka wa uwar tashi wuƙa.
Subhanallahi.
Ya kashe ta. Kuma duk da haka ɗin bai haƙura ba, da ya ga tana da sauran numfashi haka, saboda ta yi mishi nasiha, ya dinga dukanta.
Kai.
Ya samo fetur ya ciccila wa uwar tashi saboda kawai ta hana shi kallon waɗannan batsan da yake kallo a cikin wayan shi. Kin ga duk waɗannan me ya janyo haka?
Duk rashin tarbiyya ne.
Kuma kin ga yanzu ita wannan ai kin ga ta yi kula, saboda kin ga ta san menene yaron ta yake ciki har ta kawo gyara a kai.
Sosai.
Kuma kin ga da a ce kamar an bashi tarbiyya tuntuni, kin ga da ba zai yi haka ba.
Haka ne. Kenan dai ya kamata a ce iyaye, ba wai kamar yadda mutane suke cewa uwa mace ita ya kamata ta kula da tarbiyyar yara. Idan muka yi lura da cewa maza, yara maza ƙanana, lura da wannan labari da kika bamu, kin ga kenan ya kamata a ce shi ma mahaifi ya kula da ɗan shi namiji lokacin da ya fita waje, kamar yadda uwa mace za ta kula da mace a cikin gida.
Yaronta. Haka ne. Gaskiya kin ga yanzu rayuwar nan da muke ciki kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tarbiyyan ta yi ƙaranci. Ke uwa baki san yaya za ki tarbiyyantar da yaranki ba.
Sosai.
Baki san da wa suke mu'amala ba. Wai yanzu cinyewa ce ma kiga kawai yarinyan ki irin ta yi shigar banza, tana yawo a gari, kiga wancan ya zo gurinta, wannan ya zo gurinta. Baki san fa me ake ashaka ba a wajen nan idan an fita ba, amma ki sai ki ce ai yarinya ta farin jini gare
Eh,
Sosai, sai a ce
ta.
haka ne kam.
Kin ga sai a ce kin ga yarinya ta ai farin jini gare ta.
zamani kuma.
Kin ga wannan ya zo, wannan ya zo, kuma a gaban ki za a ɗauki yarinyar ki a fita da ita.
Sosai.
Ta shigo miki da kayayyaki da yawa, kina murna, farin jini, farin jini, yarinya tana da ƙashin arziki.
Kuma za ki ga irin iyayen nan su ba abin da ya dame su, kawai abin da suke buƙata yaran mata su fita su kawo musu shine kawai abin da yake da
A kawo musu.
Yauwa, shine kawai abin da suke so.
muhimmanci a ciki.
Haka ne kam.
Saboda yanzu za ki ga waɗansu yaran su suke ma ɗaukar fargaban gidansu.
Sosai.
Kamar yanzu idan dai miji ya mutu ya bar miki yara haka, to ai ya bar miki jari. Uwar ce za ta dinga ba wa yaranta shawara akan cewa ai kaza ya kamata ki yi, me yasa ba kiya yi mishi kaza? Ki dinga yi mishi rangwaɗa da su kaza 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 mana. Kin ga dai haka ne kin ga yana faruwa.
Haka ne.
Ita kuma ya kin ga tana ganin kamar wannan ai daidai ne. Tunda dai har
Sosai, tunda dai
Tunda an ba ta
babata har ta ce da ni na je na
shi ne
kuɗi, an
yi.
ai tunda gashi ta riga ta ɗora ta akan abun.
ƙarara mata gwiwa.
Yauwa, to za ta gani ai duk abin da zan yi ma menene, in ma kun kawo ƙara ta gidanmu, in ma kun faɗa a gari mene, tunda dai uwata har ta bani damar na je na yi. Kinga kuma hakan bai dace ba.
Sosai.
Za ki ga wai uwa yarinyar ki ta kawo miki abu kina murna, ba za ki tsawatar mata ba akan cewar kaza kaza.
Haka ne. Ko a tambaye ta ina ta same shi, ita dai ba abin da ya dame ta.
To kin gani, ita dai kawai a kawo mata ta ci daɗi ta gode ma Allah. Kin gani? Kin ga kuma hakan ba daidai ba ne ba gaskiya.
Sosai sosai.
Kin ga wannan rayuwar da muke ciki sai a hankali, ya kamata a ce iyaye su jajirce akan rayuwar yaransu. Ko ƙwandala kika gani a hannun yarinyanki, ki tuhume ta wa ya baki.
Sosai sosai. Ina ta same ta.
Wa ya baki ita? Haka kawai yanzu za ki ga saurayi babu yanda za a iya ɗauki kuɗi masu yawa ya ba wa yarinyanki ba tare da ya yi lalata da ita ba. Yanzu akwai abin da ake kira da trade by barter.
Sosai sosai.
Kin ga kamar ban gishiri in baka manda ne.
Haka ne.
Kin gani yanzu idan dai kina son ki ci rayuwar namiji, to dole shi ma sai ya more ki. Kin ga duk me yake kawo mana irin haka?
Rashin tarbiyya.
Kin ga rashin tarbiyya kenan.
So kenan a yadda nake abin da zan lura da zancen ki kenan, kamar yadda ya mace take buƙatan a kula da ita, haka ɗa namiji yana buƙatan a kula da shi.
Gaskiya yana da buƙatan a kula da shi sosai.
To
Saboda shi ma yanzu za ki ga maza su ne za ki gansu sun yi irin wannan saka wandon nan rabin ɗuwawu a waje. Kin ga wannan duk me yake kawo shi?
Rashin gaskiya kam rashin tarbiyya ne da rashin kula iyaye.
Kin ga rashin kular iyaye.
Haka ne kam.
Idan dai har na ga yaro na yayi na farko, ai ba za ka ƙara yin na biyu ba.
Sosai.
Kamar irin askin da ake yi yanzu. Za ki ga rabin kai an aske shi gefe da gefe, za ki ga kamar an yi kitso haka.
Rabi duka. Ko kuma ki ga ma masu tara gashi gaba ɗaya.
Yauwa, to kin ga dan Allah duk wannan menene yake janyowa?
Wallahi rashin tarbiyya ne sosai.
Kin ga rashin tarbiyya ne. Za ki ga kamar yaron ki ke ai kamar ya zama big boy haka.
To kada ai ya zama ɗan zamani. To ban katse numfashinki ba, kada mu yi ma iyaye masu tarbiyyantar da yaransu tarbiyya ta abin nan, tarbiyya ta addinin musulunci rashin adalci.
Allah ya kiyaye.
Akwai iyayen da zaki ga sun ma yaransu tarbiyya sosai.
Mm.
Yaran idan suka fita waje sai su yi ƙoƙari su watsar da tarbiyyar da iyayen nasu suka ba su. Zaki ga wasu yaran a waje za su yi duk abin da suke so, amma lokacin da za su shigo gida za su yi ƙoƙari su ɗabbaka wannan tarbiyyar da iyayen suke ba su. Me za ki ce akan waɗannan yaran?
Gaskiya duk da haka ban katsi numfashinki ba ke ma. Saboda kin ga yanzu kin ba wa yarinyanki tarbiyya mai kyau ko tabbas akwai su.
Sosai.
Za ki ga yanzu kamar a makaranta za ki ga yarinya da shigarta ta mutunci ta zo da hijabinta har ƙasa. Amma kuma in Allah ya yarda kafin ki fita daga cikin makarantar nan, gani na biyu da za ki yi mata da gyalenta za ki ganta ɗan mitsitsi. Ɗan mitsitsin gyale kuma gashi shigar jikinta ba mai kyau ba ce ba.
Sosai.
Kin ga wannan, kin ga ta fito daga gidansa kin ga tsaf-tsaf da ita. Ki ganta kuma ta shigo makaranta sai a hankali. Kuma in za ta koma gida ta saka hijabinta. Amma kuma duk da haka a nan ɗin ma ai akwai sakacin iyayen.
Sosai.
Saboda idan dai yarinyarki za ta fita, ki saka mata ido mana ki gani sosai. Ai gabaki ɗaya ma mu'amalar yarinya mai tarbiyya daban suna da bambanci gaskiya.
Da mara tarbiyya suna da bambanci.
Saboda za ki ga duk yadda za ki kai da iya ƙoƙarinki na ganin cewar kin kare kanki saboda kar a gane ki a gida, indai uwa tana da kula za ta gane.
Sosai sosai.
Mu'amalar maganarki, yanayin ƙawayenki, yanayin wayarki, yanayin shigarki, duk a nan gurin uwa za ta gane cewa yauwa.
Yanayin dai da tsarin rayuwanta yake zaka gane cewa akwai bambanci sosai.
To kin ga tun a nan gurin kin ga uwa kenan ya kamata kin ga ace ta kawo gyara kafin a kai gaba.
Sosai. Ita ya kamata a ce ta kula da yaranta, ba wai ta kula da su a cikin gida kawai ba, har abubuwan da suke yi a waje ya kamata a ce ta kula da su.
Gaskiya sosai kam.
To Malama Maryam, kin dai ji tattaunawa da muke yi, na sake dawowa gare ki, me zaki ce akan wannan tattaunawa da muke yi?
To abin da dai zan ce gaskiya mace tana da bambanci da namiji. Saboda ko alal misali za ki ga namiji za ki ban shi, za a bar shi ya tafiya shi kaɗai, amma mace kin ga ba daman a bar ta tayi tafiya mai tsawo haka ita kaɗai.
Haka ne.
Dole kin ga sai da maharaminta. So tari gaskiya iyaye ya kamata su janyo yaransu mata a jikinsu, saboda rashin jawo yaro a jiki ma yana kawo mishi, yana haifar mishi da wannan matsalan. Ya kamata ki janyo yarinyanki a jiki, ki san halin da take ciki, komai nata ya kasance ta zama kaman wata ƙawanki, ki nuna mata cewa kar ta dinga ɓoye miki komai. To wannan ma zai taimaka miki wajen gudanar da tarbiyyanta yanda ya kamata. Kuma yana da kyau, ba komai ne yake jawo wannan abubuwan ba illar kwaɗayi. Abin da yake damun iyaye mata kenan, daga mu har yaran abin da yake damun mu kenan.
Sosai.
Ya kamata ki lura da yarinyanki yaya take. Ko farko abin da za ki duba kenan, ki duba yaya yarinyanki take, to sai ki fara duban yanda za ki biyo wa al'amarin.
Mhm.
Ya kamata dai a ce iyaye su lura ya tsarin 'ya'yansu suke.
Eh, yauwa. Yauwa, Wani yaron zaki gan shi yana da rawan kai.
Sosai.
To zaki duba ya take. In tana da rawan kai, sai ki duba hanyar da zaki bi ki gyara mata.
Ya zama iya yanayinta, iya yanayin hanyar da zaka biyo domin ka ba su tarbiyya.
Yauwa, yanayin yanda zaki. Wani yaron zaki ta mishi magana, ki ta mishi magana baya ji.
Sosai.
Wani sai kin jawo shi a jiki kina masa nasiha a hankali a hankali sannan zai ji.
Mm.
Ya danganta, kin san kowa da yanayin yanda Allah ya yi shi.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya kan mata abin ba a cewa komai, sai dai kawai Allah ya shirya, sai kuma an dage da addu'a. Dan duk yanda ka kai da kulawa sai kana haɗawa da addu'a.
Mm.
Lokaci ɗaya wani zaki gani yana da tarbiyya, lokaci ɗaya zaki ga an ɓata mishi. Wani rana ɗaya zaki ga in ƙaddarar ta hau kan shi.
Kuma idan muka yi lura da waɗannan abubuwan, kamar mace idan ta ba 'yarta tarbiyya, tarbiyya mai kyau, kamar yadda Malama Aisha ta ce, za ki ga a yaran da suke ƙoƙarin su watsar da tarbiyyar da iyayensu suka ba su a gida.
Mm. Mm.
Idan mun koma za mu diba mu ga muka dibo asalin tarbiyyar da iyayen tasu suke ba su, za mu diba mu ga watakila akwai wani ɗan kuskure haka ko kuma ba su yi ƙoƙari sun ba su tarbiyyar kamar yadda Allah da manzansa ya
Mm. Yauwa, akwai wani kuskure da suke yi da ita maman za ta ga ba wani abu ba ne ba. Yauwa, sai ta ɗauke shi kamar wani ƙaramin abu kuma sai ya zama ya girma ya girma ya zama babba.
eh, sai ta gan shi kamar ƙaramin abu.
Dole sai ana kulawa sosai da sosai saboda kin san ita 'ya mace tana buƙatan kulawa sosai.
Tana buƙatan kulawa ta kowane fanni.
Sai ki ga wasu ba ma ƙawayen ne suke jan ra'ayinsu ba. Abin zai dinga bata sha'awa ne, zai dinga bata sha'awa. Sai ta so ta yi ƙawance da su, shikenan ita ma sai tana yin haka.
Musamman ma yanzu zan ce za ki ga yara ƙanana tun kafin wasu, ba wai sai a makaranta ba ko a tsakanin maƙotaka da suke yi da sauran maƙotansu.
Wasu a intanet ma suke gani haka.
Musamman yanzu da zamani ya lalace.
Musamman eh yauwa, za ki ga ana hawa intanet, kin ga abu ya miki kyau, kai yaya zan yi ne wannan abun? Kin gane, ke ma ki yi kyau kamar yadda wance ta yi. So tari gaskiya abubuwan da ba a cewa in ma bata gani a intanet ba za ta gani a TV. Ko kin gani a TV, kai abu ya min kyau. To ya kamata ki dinga nusarwa idan yarinyanki matsayinta bai kai waje kaza ba.
Ya kamata ka san
Ya kamata ki dinga nuna mata cewan kar ta kai kanta inda, yauwa.
abubuwan da ta yi, abubuwan da ya dace da ita. Haka ne sosai sosai.
Ita rayuwa daman dole akwai wanda ya fi ka, kai ka fi wani, wani ya fi ka. To daman hangen nesa shi yake kawo matsala sosai da sosai.
To Malama Maryam, mun gode da wannan tattaunawa da muke. Masu kallon mu, da fatar kun ji tattaunawa da muke yi da bakin mu. Ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci. Ku kasance kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa zai kasance.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar kuna kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa namu zai kasance da baƙinmu. Baƙina, na sake dawowa gare ku. Malama Aisha, tambayar mu ta gaba ita ce, shin ko kina ganin cewa wani lokaci ya kamata ya mace ta fara karatu, lura da cewa lokacinta ƙurarren lokaci ne?
Gaskiya ne. Kin ga yanzu gaskiya lokacin karatun 'ya mace tun tana kamar shekara 2 ma za ka iya fara koya mata karatu. Misali, idan yarinyarki ta san ɗauko min kaza, ta iya faɗan sunanki, ta iya faɗan abubuwa dai haka, har za ta iya kallon TV ta san me ake faɗa, har tana ƙoƙarin ta mayar. Tun daga wani lokacin za ki ɗan fara ɗan koya mata abubuwa kaɗan kaɗan. Shine za ki ga idan ta je makaranta ba za ta sha wahala ba.
Sosai.
Haka ne.
Kin ga yanzu kina ɗan koya mata kamar Fatiha, za ki ga yarinyarki tun kafin ta shiga makaranta ta iya.
Sosai.
Kuma tun tana ciki daman can ta kina yi tana ji. Kin ga kenan idan ta je makaranta abin duk zai zo mata da sauƙi. Za ki ga yaron ki ya tashi da ƙoƙari sosai da hazaƙa saboda kin koya mata.
Haka ne.
Amma idan kika ce yarinyar ki za ta kai lokaci mai tsayi, kin ga gaskiya shine za ki ga ƙwaƙwalwar yaran mu sai a hankali.
Sai a hankali.
Saboda daman can baki koya mata ba, kin kawai miƙe ƙafa akan sai ta je makaranta za ta koya.
Haka ne.
Kuma idan ta je makarantar nan ba ta da ƙoƙari, za ki ga wannan ta tsangwame ta, malaman ma su ta tsangwama. To kin gani? Kuma idan ta dawo gida ba kya ɗan bibiyan me da me aka koya miki.
Sosai.
Kin ga duk wannan ƙwaƙwalwar yarinya kin ga ta toshe. Ko to kin ga kenan tun tana ƙarama ya kamata a ce ki fara koya mata karatu. Tun tana ƙarama.
Kenan a zancenki ya kamata a ce iyaye sun fara koya ma yaransu karatu tun kafin su saka su a makaranta.
Gaskiya tun kafin a saka su a makaranta ya kamata a ce su fara. Za ki ga waɗansu yaran sun yi karatu mai tsayi da uwarsu kafin su shiga makaranta.
Haka ne.
Za ki ga yanzu duk da yanzu ana saka yara makaranta da wuri, amma kuma ke ma kina ɗan yi musu, za ki ga yaron ki ma ya ma fi samun karatun sosai.
Sosai sosai.
Kuma ko da a ce ya je makarantar ba zai ji kunya ba saboda ya iya.
Kuma zai fi amfanuwa da karatunta akan nasu, lura da sabo da ke tsakaninsu.
Akan nasu. Yauwa, to kin gani ba?
Sosai.
Gaskiya yana da kyau a ce yarinyar ki tun tana ƙarama ki fara koya mata karatu.
Kenan shekara 2, shekara 3, lokacin da bakin yarinya ya buɗe, za a iya kai ta makaranta a lokacin.
Gaskiya za ki iya kai ta makaranta. Saboda kin ga ta iya magana. Yanzu za ki ga yaran yanzu kamar da surutu za ki ga
Sosai sosai.
Za ki ga yarinya ƙarama amma za ki yi mamakin maganar da za ta zaro miki. Waɗansu yaran tun kafin a yaye su wallahi sun iya magana.
Sosai, musamman idan muka yi lura da cewa yanzu abin nan a samun ci gaba da aka samu a duniya na TV nan su intanet. Za ki ga duk wata waƙa da za a ɗauko yaro ya iya.
Yauwa, eh, kuma sannan yaro ya iya ta. Kin ga waƙa, kin ga duk a nan gurin bakin yara yake buɗe.
Da sunayen 'yan fim ɗin nan duk za ki ji ya haddace su, abin mamaki.
Kuma ko da ace gidanki babu yara, wallahi za ki ga yaron ki ya buɗi baki dai da wannan surutu.
Sosai sosai.
Saboda ke ma kina yi yana ji, baban shi yana yi yana ji. Kuma za ki yi baki.
Ko waya, wannan waya da kake yi yana sauraron ka duk abin da kake faɗa.
Yanzu me yasa za ki ga ƙaramar yarinya kin ga tun ma kafin ki yaye ta za ki ga ta ɗauki waya. Me za ta na yi? Kin ga kunne za ta fara kai tana ɗan gwarancin ta haka.
Za ki ga sosai.
Tun kafin ma ki fara fuskantar me take.
Wasu ma yaran za ki ga suna faɗa a kira musu Abba.
Yauwa. To kin ga tun daga nan gurin ki fara koya mata karatu mana. Kin ga ai za ta ɗauka tun da dai har ta san ta ɗauki waya ta kara ta a kunne.
Sosai sosai.
Kina ɗan yi, kina ɗan yi, tana ɗan gwarancin ta, wallahi kawai sai dai ki ji yarinyar ki ta buɗe baki da karatun. Amma ba shi da lokaci. In dai har yarinyar ki ta fara kaza, ta fara abubuwa, ki dinga yi mata karatun, za ki ga ta ɗauka in sha Allahu.
Sosai. Ko da ma a ce ba ta fahimta idan ana yi, ko da za ta tashi za ta riga ta saba da jin abubuwa.
Eh, dama ai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Haka ne sosai.
Kuma za ki ga yanzu yaran mu za ki ga wai sai ki ga an fi ta'ammali da karatun boko.
Sosai.
Wanda ba shi ba ne ba. In dai har kina son yarinyar da ƙwaƙwalwanta ya buɗe, fara mata karatun addini.
Haka ne.
Kina ɗan karanta mata kaɗan kaɗan ko da ace ke ɗin baki iya ba, amma dai za dai ki ɗan samu dai abin da kika iya ko kuma ki dinga kunna mata waya.
Ɗan abun da ka sani.
Kaɗan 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 tana ji tana ji, za ki ga karatun bokon ma ya zo mata da sauƙi. Amma yanzu za ki ga yaro buɗar bakin shi ABCD. Kin ga karatun bature ne. Yarinyar ki ta fara karatun ɗan Arabiyya.
Ko waƙe-waƙen nan ma na zamani. Za ki ga yara ƙanana, lura da cewa sai a ga yaro ƙaramin yaro ne, ai bai isa ya fahimci karatu ba, sai ki ga ana kunna mishi cartoon ɗin nan na Tom and Jerry, wanda iyaye ba sa lura cewa abun nan yana ma yara tasiri sosai.
Wallahi. Sosai ma kuwa.
Gaskiya yana da tasiri sosai a kan yaro saboda kin ga yaronki, akwai wani yaro da na je wani gari haka na ɗan yi kwanaki. Yaron sai ya kai miki ƙarfe 1 yana kallon cartoon. Ƙarfe 1n dare. Kuma fa da asuba ya tashi an tashe shi ya tafi makaranta.
Da shi zai karya.
To me zai fahimta a nan? Yana dawowa daga makaranta yana ajiye jakar shi kan TV fa zai dawo.
Haka ne sosai.
Kin gani nan gurin dan Allah me yaro ya sani?
Da na ritsa yaron na ce koya min me ake muku a makaranta, duk bai sani ba. Saboda baƙin hali, kin ga kenan yaron ki ya riga da ya saba da kallo. Idan dai kai ka kunna kallon kana yi, to zai je fa ya gotar miki da wannan tashar da kike kalla. Saboda duk ya san komai ma na kan ma TV.
Daga nasa ya sani, haka ne.
Zai je ya gotar miki da shi. In kina kalla ma ba ma za ki gani ba, ballantana ki kalla. Wannan cartoon ɗin nashi ne kaɗai, shi kaɗai za a na kallo a cikin gida.
Kuma idan muka yi Haka. Idan muka yi lura kamar iyaye da suke barin yaran su su kai har wani lokaci kamar ƙarfe 1, ƙarfe 2 haka suna kallo. Za ki ga irin iyayen nan za su yi bacci ne su bar yara suna kallo.
Sosai ma kuwa.
Ba sa ganin cewa yaran ba su san me za su kalla ba.
To ai shi ma yaron haka ne. Kowa na gidan fa zai yi bacci ya bar shi. Ƙarfe 1 fa na dare. Ka farka ka ga yaro kamar aljani yana kallo. Kuma da asuba ka tashe shi ya shirya ya tafi makaranta. Kin ga ƙwaƙwalwar shi bata huta ba.
Sosai, kuma kin ga wannan kuskure ne babba kuma yana da tasiri a wurin tarbiyya.
Kuma a wannan ƙarfe 1 fa sai dai in fa ka kore shi. Tashi ka tafi ka je ka kwanta, amma idan in dai da son ra'ayin shi ne, shi fa bai iya kwana yana wannan kallon ba.
Sosai.
Duk wannan sakaci ne na iyaye.
Sai ki ga an tada yara da safe za su je makaranta.
Kuma za ki ga waɗansu iyayen ko ai ba a ce ka matse yaronka ba. Akwai lokacin da za ka ɗan bar shi ya ɗan sakata. Karatun shi kanshi sai ya fi shiga. Ka ɗan bar shi ya ɗan wataya kaɗan.
Haka ne.
Idan kallon ya ɗan kunna mishi cartoon ɗin na ɗan lokaci. Kina gamawa, na san an bashi homework a makaranta, an bashi aikin gida. Yana zuwa ya ɗauko littafin shi ya fara yi. Haka ne.
Haka ne sosai. To Malama Aisha, ban katse numfashinki ba, gashi ma an kira waya, za mu diba mu ga wane ne akan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, muna maka barka da zuwa a cikin wannan fili namu na Adangare.
Masha Allah, barka ka dai.
Yawa. Malam, da fatar ka ji tattaunawa da muke yi da bakinmu akan maudu'in da muke tattaunawa, shine wane gudunmawa ya kamata a ba 'ya mace daga lokacin da ta zo duniya zuwa lokacin balaga. To Malam, gini a wannan tambaya tamu ko a wannan maudu'i da muke tattaunawa, idan muka koma a gefen shari'a, shin ko akwai lokacin da Musulunci ya keɓance a fara tilasta ma 'ya mace ta gabatar da ibada, kuma ta yaya? Domin samun amsar wannan tambayar, za ku iya kasancewa tare da Malam Abubakar Muhammad domin ku ganin kun samu amsar wannan tambaya. Malam, gare ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. على صلى الله عليه وعلى
To masu kallon mu, gashi kuma kiran namu ya katse, za mu koma mu ci gaba da gabatar da tambayoyinmu. Malama Maryam, zan dawo gare ki. Kamar kin dai ji malam yadda yake ta bayani akan ce ibadar 'ya mace. Kina ganin wani lokaci ya kamata a ce mace ta fara gabatar da ibada? Ko kuma in ce yara maza da mata gaba ɗaya.
Yana da kyau dai a ce alal misali kamar tun lokacin da kika ga yaronki ko yarinyanki ya ɗan tasa. Aƙalla dai a ce shekara 3. Wasu yaran ma masu ƙoƙari irin masu hanzarin nan shekara 2 za ki ga idan mamansu tana yin sallah suna ƙoƙarin ki ga suna kwaikwayon yadda take yi.
Suna kwaikwayo.
To yana da kyau dai shekara 3 yaronki ya iya tafiya, ya iya magana. Lura dai da yanda yaronki yake kuzarin shi ko.
Kawai dai a ce da kaman da yaro ya buɗe bakin shi.
Eh yauwa, ya buɗe baki yana iya tafiya ya je banɗaki ya ɗibi ruwa, ki nuna mishi yanda zai yi alwala. Wani yaron ma ba za ki nuna mishi ba, ganin yanda kike yi zai ɗan ɗebo ruwa ya kwakwara a jikin shi ya ce mama na yi alwala.
Haka ne.
To a haka a haka a haka a haka in yayi yauwa, in yayi ba daidai ba ki ce mishi a'a, ya haka za ka yi, haka za ka yi, ka dinga kallon yanda nake yi sai ka dinga kwaikwaya.
Yau da gobe.
To haka haka yaronki sai ki ga ko yarinyanki ya tashi da ibada. Amma yanda dai Musulunci ma ya ce shekara 7 yaro in bai yi
Ɗa namiji kenan ko kuma mace da namiji?
To wasu dai sun ce mace da namijin duk shekara 7 ne. Amma dai mace ya kamata a ce shekara 5 ma ta iya sallah yanda ya kamata. Ya kamata a ce daga ta ji lokacin sallah kafin maman ta ce mata tashi ki sallah, Ta ɗau buta ta je ta yi alwala ta yi sallah.
Idan ma muka lura yanzu iyaye ba sa barin yaransu sai sun kai wannan lokacin. Za ki ga iyaye yaro da ya kai shekara 2, shekara 3, musamman maza, za ki ga uba ya ja hannun yaro ya ce mu je masallaci.
Sun tafi masallaci. Haka ne kam. To ita mace kin san tana gida. Ya kamata ki nuna wa yarinyanki muhimmancin sallah.
Haka ne.
Wani lokacin lokacin sallan zai yiwu ko ba kya nan ko kina kicin kina wani aikin, zai yiwu ba kya nan. Idan kika nuna mata, daga ta ji lokacin sallah yayi za ta yunƙura ta tashi. Ya kamata ki nuna mata idan ma tana 'yar yarinya ki ce to fa in lokacin sallah biki tashi kin yi sallah ba ina kallon ki. Irin dai kin san yaro kafin ya gane abu da wahala.
Haka ne sosai.
Ki ce to ina kallon ki. To yarinyar za ta dinga la'akari da haka har ta girma ma. Sai ta kai wani Munzali da ta yi hankali sai ta ce ashe mama dabara take yi mun.
Haka ne sosai. Sai ta ga abin ya mata amfani da duk faɗan da ake mata.
Sai ki ga eh ya mata amfani. To shikenan wannan sallan ya zauna a kanta. Ba za ta dinga wani yaron ma in kika koya mishi daga ya ji sallah asuba, in dai kika tarbiyyantar da ita, wani lokacin ma ita za ta tashe ki, mama tashi ki sallah.
Sosai.
Kin ga yana da kyau gaskiya sai mun kula sosai da sosai wajen addini da nuna musu yadda za su yi su yi tsarki, alwala.
Mm.
Duk yana da kyau a kula sosai da sosai. Daga macen har namijin.
Haka ne.
Tunda ita sallah ita ce jigo.
Haka ne sosai.
Dole
A kula da ibadarsu.
a kula da sosai da sosai ma kam.
Mm.
To Malama Aisha, kin dai ji, me za ki ce akan wannan?
Gaskiya ne, ita lokacin sallah ba shi da lokaci a wurin ƴa mace ko ɗa namiji.
Haka ne.
In dai har yarinyanki ya fara sanin me yake yi, to ki fara nuna mashi cewa ɗauki buta ka je ka yi alwala.
Sosai.
Kin ga a wannan lokacin za ki ga yaronki ya tashi da son yin ibada. Yanzu za ki ga yaran yanzu ko wani abun mamaki, za ki ga yaronki ya san yaya zai bi ki jam'i.
Sosai.
Ko raka'a ɗaya ce ta rage mishi, to ya san fa yaya zai bi ki. Za ki ga kin ga kenan yanzu kai ya waye da cewar mun san yaya za mu dinga koya ma yaran mu sallah. Tunda yaro tun yana ƙarami zai dinga tashi.
Haka ne sosai.
Tun yana sallan ma babu alwala. Za ki ga wani yaron kawai yana ganin mamansa tana sallah, shi ma zai zo ya dinga
Zai zo ya dinga duddungurawa.
Za ki ga ma wasu yara yanzu har da duba ba sa sallah a ƙasa.
daddangurawa.
Za ki ji su ce za a yi sallah.
To eh, za ki ga har da
Haka ne.
In 'yan mace ce za ki ga ta ɗauko hijabinta.
Haka ne sosai.
ita ma ta ce sallah ko hijabin maman ne ma za ki ga ta ɗauko ta ce mama sallah zan yi.
Eh ta ce sallah. Eh ta ɗauko ta saka haka.
Kin ga kenan an samu ci gaba sosai ma kuwa.
Sosai, ci gaba babba kuwa.
Yauwa, to kin ga kenan yarinyar ki tun daga nan ki ɗan fara koya mata. Taso muyi sallah, taso muyi jam'i. Kin gani? Akwai yarinyar da za ki ganta ƙarama ce, ta san a ina ta tsaya ma in dai gunki za ta yi sallah, ta san wane hannu ya kamata a ce ta tsaya, hannun dama ne ko hannun hagu. Idan raka'a
Kuma idan muka yi lura yanzu ma a samun ci gaba da aka samu na addinin Musulunci, za ki ga ko da kamar an ci sa'a idan har iyaye sun ba yarinya tarbiyya mai kyau, za ki ga ko da ba su da cikakken addini, lokacin da za su kai yarinyar ta je makaranta, abubuwan da malamin ta ya koya mata, idan ta zo gida maman nan nata fa idan ta yi mistake akan abubuwan da za ta yi ƙoƙarin gyara mata.
Eh za ta ce mama ba daidai ba ne ba.
Sosai ma kin tuna min da wani labarin wani yaro. Yaro ne ƙarami haka. Mamanshi ta ɗan yi abu haka a cikin sallah to wanda bai dace ba. Tana sallah sai ta irin tafi. To shi yaro yana zaune sai da ta gama sallah ya ce "Tab mama baki da sallah." Ta ce ya za ka ce da ni bani da sallah? Ya ce saboda ai kin yi tafi a sallar ki kuma kina sallar ki kin juya. Kin ga yaro ne ƙarami sai kawai ta ce ni duk sai kunya ta kama ni, ta ce ya ake yin sallah?
Duk yana lura da abubuwan da ta yi.
Ta ce da yaron ya tashi ya min sallah ko sai na ga sallar shi sosai sallah ce normal. Yaro ne kin ga ƙarami. Kin ga kenan ya san idan dai mamansa ta yi sallah ba daidai ba ya ɗauki
Ya sani.
Ya sani amfanin makaranta daman kenan aka yaro makaranta yana lura
matakin ya gyara mata.
Sosai sosai.
To wallahi sai yaron ya burge ni
malamin shi yana koya mishi.
So kin ga kenan ba za mu lura da cewa a iyaye ko suna da addini ko ba su da addini wai cewa tarbiyyansu ba zai yi tasiri ba.
sosai.
Abin da ake buƙata kai ma yaro tarbiyya kuma ka ɗora shi sakaman hanya.
A kan hanya madaidaiciya.
Kin ga yanzu gashi idan muka diba a wannan labarin da kika bayar, ta ba yaron ta tarbiyya ne ta gari.
Mm.
Yaron da ya tafi makaranta ya samu kurakuran da iyayen shi suke yi, gashi ya zo ya gyara musu.
Mm, sosai ma kuwa wallahi.
Kin ga kam ai za ta yi alfahari ma da haka gashi har yaronta ya yi ilimin da zai gyara mata.
Gyara mata. Sosai sosai.
A tana alfahari kam sosai.
Wallahi ai.
Saboda kin ga ita ma abun burge ta har za ki ga ta kira ƙawarta wannan ta ce mata ai ita kam yaronta ya zama malami.
Eh.
Tun da gashi har ya gyara mun na yi sallah ba daidai ba, ya ce min kaza zan yi, ya ce min kaza zan yi. Kin ga ta ji daɗi kenan.
Sosai sosai.
Kuma kin ga nan gaba kin ga me take nuna wa sauran yaran. Kin ga su ma idan sun tashi su yi koyi da wannan yaro. Barin ma kin ga idan yana da ƙanne. Kin Kin ga yanzu ƙanwarshi tana yin abu ba daidai ba a sallah, kin ga zai ce ke ba haka ake yi ba.
Sosai sosai.
Kin gani?
Kuma za ki ga irin yaran nan ma da suke samun cikakkiyar tarbiyya, musamman idan na ce maza, za ki ga sun san yadda za su kula da ƙananan ƙannensu mata
Ƙannensu ba sosai.
Sosai ma kuwa.
Za ki ga yaro bai fi shekara 5 ba amma ya san yadda zai kula da ƙanwar shi.
Sosai. Yanzu kamar wani yaro ne shi ma, ɗan yayata ne. Yaron yana da ƙanne, ƙannen shi huɗu, yaran biyar ne. Yanzu kin ga idan yaron bai yi sallah ba har dukan shi yake, yara ne kuma ƙanana. Amma kin ga shi babban ya san menene kin ga kenan sallah, hukuncin sallah. Zai ce kaga idan baka yi ba Allah fa zai ƙona ka a wuta. Kaga idan dai baka yi sallan nan ba za ta zo ta dinga baka tsoro da daddare. Kin ga duk menene wannan? Kin ga uwarshi kin ga ta koya mishi. Kin ga shi ma yanzu har ya sami
Ta kuma ba shi tarbiyya ta gari.
Eh, kin ga ko maman shi bata nan zai iya kula da 'yan uwan shi.
ilimin da zai samu ya koya wa ƙannen shi. Sosai ma kuwa kin ga yanzu yaran nan wallahi sun iya sallah kaf ɗinsu. Duk abin da ba su gane ba a sallah su je umma kaza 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 su ce ai kaza za ki yi.
Kuma irin waɗannan yaran za ki ga ko da azumi ya zo, za ki ga gashi ƙaramin yaro yana ƙoƙarin ya yi.
Suna ƙoƙarin yin azumi ba?
Eh, yauwa.
Ko azumin moɗa ne dai ka san dai ya ɗauka.
Haka ne.
Ai azumin ma yana da kyau a ce kana nuna wa yaro irin da safe ya ci abinci zuwa wani eh.
Sosai, sai ki ga ana ta rikici da su, ana cewa su ci abinci su ce ba za su yi ba.
Ya ce shi wallahi ba zai ci ba ai shi azumi yake yi. To kin ga duk me yake kawowa wannan?
Eh, sai ya ce ba zai yi azumi rabi ba, zai yi ɗaya kamar yadda kowa yake yi.
Eh. Gaskiya yana da kyau ace iyaye su dage gurin tarbiyyar yaransu, kar su ce wai sai sun girma. Wani za ki ga wai yaran haka idan dai kamar suna da babba a gida, in yaro bai yi sallah ba irin ka tsawatar da shi ka ce tashi ka je ka yi sallan nan, sai uwar ta ce a'a ka ƙyale shi idan dai lokacin shi yayi shi ma zai.
Mm. Haka.
Kin ga kenan ta dakushe wa kin ga wancan gwiwa. Kin ga ko da a ce wani abun yayi ba daidai ba a gaban shi, zai ce a'a idan ma na yi magana ai gwale ni take yi.
Sosai.
Kin ga haka bai dace ba. Ya kamata a ce ki bar shi, ki bar shi yayi.
Ko mene sosai.
Saboda idan mu ne kin ga ba mu ba ne ba gobe. Kin ga za ki iya mutuwa. Kuma wannan yaron shi bai ji tsoron wannan yayan nashi tun yanzu ba to sai yaushe.
Shi yasa za ki ga
Kin ga ya kamata a ce yarinyanki, yaranki a ce sun fara sanin ibada kuma su san idan dai yayansu ya gaya musu abu su ɗauka. Kada ki ce wai ya babban yayansu ya nemi musu magana ko mi ƙanƙantar yaro in dai har yayi wa ɗanka magana ka nuna mishi wannan mahimmancin maganar in dai har tana da kyau.
haka ne. Sosai sosai.
Tarbiyya tana da tasiri kuma ba iya iyaye kaɗai suke yin tarbiyya ba.
Haka ne. To Malama Maryam, zan sake dawowa gare ki. A wace shawara ya kamata ki ba iyaye mata don ganin cewa sun kula da tarbiyyar yaransu?
To shawarar dai da zan ba iyaye mata su kula sosai akan tarbiyyar yaransu. Duk yanda ka ga yaronka yana ma'amala sai ka duba ka gani ta ya za ka ɓullo wannan abin ka ga ka magance shi. Sannan mu lura da ma'amalar yaranmu. In yaronka ya kasance mai kwaɗayi ne to sai ka dinga ba shi abin da zai dinga kana janyo shi a jiki kana ba shi abin da zai rage mishi wannan kwaɗayin.
Sosai.
Wa'insu iyayen za ki ga basa ba wa yaransu isasshen abinci ne ko kuma suna son abin amma ba za su ba su su ci su wadatu ba, to shi yake sa su kwaɗayi. Kuma kwaɗayi yana ɓata tarbiyya sosai da sosai. Za ki ga yaro ana kyaran shi ana mishi menene saboda kwaɗayin shi. Sai ka kula da cin yaro saboda gudun kwaɗayi da ma'amalar shi. Ka duba yaronka ya yake. Don Allah mu kula sosai da sosai saboda ita 'ya mace abar kulawa ce sosai.
Ba ko 'ya mace ba ma wai ko da namiji.
Eh.
Musamman yanzu misali in kika ga irin makarantun nan da na nursery, za ki ga yara suna tasirantuwa sosai. Wannan musamman idan aka fito break haka, irin abinci da za su ga ana ba 'yan uwansu wanda ake sa musu saboda sai break.
Mm, yauwa. Eh, yauwa za
Za ki ga idan uwa ba ta kula da abubuwan da za ta ba yaronta ko a ta nan wurin yaro zai koyi kwaɗayi sosai.
zai koyi kwaɗayi.
Sosai ma kuwa.
Dan kamar abin da ta ce ɗazu na kallo yara kallon nan da suke. Akwai yaron da yake kallon cartoon, irin wannan cartoon ɗin da za ki ga ana yin kaman kisa.
Mm.
Yake cewa maman shi shi fa zai iya kisa. To kin ga ya kamata ma wajen kallo ki kalli yaronki wane kallo yake daidai da cartoon ɗin ya kamata a sa ido.
Mm.
A ga wane iri ya kamata ya kalla.
A ga wane iri saboda yanzu ana yin cartoon kala kala ne, za ki ga an yi budurwa, an yi dai abin da bai kamata a ce yaro yana kallo ba. Shi yaro zai ɗauke shi
Sosai ma, bari yanzu katun yadda ya lalace za ki ga har na sace-sace ana yi.
Yauwa, to ai misalin haka ma za a ce sai ki ga yaro yana kwaikwayon abun nan yana ganin kaman cewan abun wasa ne.
Ko kuma abu mai kyau ne.
Abu mai kyau ne tunda an saka cartoon don yara ba don manya aka saka ba. To wajen nan ma sai an kula sosai da lafazin yaro. Lafazin yaro ya kamata uwa irin ashare asharen nan da kike yi ya kamata a daina saboda yara Sai su ɗauka wani abu ne mai kyau.
A ce
Don wata sai ki ji ta kutuntumo zagi, ta kutuntuma wa ɗanta.
Mhm, sosai ma.
Ya kam yauwa.
Kuma shi ma gaba idan ya je zai kutuntuma wa wani, zai ga abin kirki ne.
Duk abin da kake lafazin kake kiran ɗanka da shi, to yana tasiri a kan shi.
Sosai. Ko da ma in muka lura sunaye da iyaye suke kiran yaransu da shi, za ki ga abin yana da tasiri sosai a tarbiyyansu.
Ko ba yauwa. Wani abu, wani abu ma ba ɗanka kake yi ma ba, ɗan wani kake yi ma, sai ki ga yayi tasiri kan yaron naka.
Mm.
Sosai.
Ya kamata a kula sosai da sosai. Tarbiyya tana da amfani. Kai kanka idan ka tarbiyyantar, ka ga ɗanka a natse, abin alfaharinka ne. Al'umma su yi alfahari da shi. Yana da kyau gaskiya iyaye mata mu kula sosai da sosai. Ba tarbiyyar namiji ba, ba ta mace ba, duk tarbiyya tarbiyya ce.
Haka ne sosai.
Ita dai mace dai ana son daban take da namiji. Saboda ita mace kamar diamond ne haka.
Uwa dai ce kawai za mu ce.
Yauwa.
To gashi masu kallo ana ta nuna mana cewa lokaci yayi a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. Malama Aisha, wace shawara zaki ba iyaye mata akan tarbiyyar yaransu?
Gaskiya ya kamata a ce iyaye su ba wa yaransu tarbiyya mai ɗorewa.
Sosai.
Saboda kin ga tarbiyya ita ce za ta kai ka ta gina maka rayuwanka gaba ɗayanka har ma aljannarka. Saboda idan dai yaronka bai koyi tarbiyya ba, ta ya za a iya koyar da wanda zai haifa?
Sosai.
Kin gani ya kamata a ce su jajirce gurin koya wa yaransu tarbiyya, mace da namiji. Tana da amfani sosai a rayuwar mutum gaskiya.
To Malama Aisha, mun gode. Masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kasance ta wannan satin. Ku kasance tare da mu sati mai zuwa don ganin sabon maudu'in da za mu tattauna muku a kan shi. A madadin ni Jamila Muhammad Rabi da na shirya wannan shiri kuma na gabatar, da kuma baƙina da suka taimaka don ganin wannan shiri ya kawo muku, muke cewa a huta lafiya.